Idan ka cire sabon Annabi, ba taɓa wani malami kamar Maliku ba. Shi ya dargo dinare sadaki, kai kuma a wannan zamanin ka zo ka ce naira 20,000, wanda an ɗauko dinare a yau an fasa shi gida huɗu, aƙalla rubu dinare ka samu wajen 130,000 da wani abu, kuma kai ka zo ka ce 20,000. Kuma yanzu kai za ka iya ba da yakka a 20,000? Duk wanda yake faɗan wannan, duk malamin da yake faɗan wannan, duk masanin da yake faɗan wannan, duk ɗalibin da yake faɗan wannan, duk alƙalin da yake faɗan wannan, shi zai iya ɗaukan yarsa a wannan zamanin ya ce sadakinta 20,000?
Ba a bayarwa ne?
Ba a bayarwa. Idan ka je neman 'ya'yansu za ka gane shayi ruwa ne. Amma 'ya'yan talaka su ba 'ya'ya ba ne, za a ce a ba da sadaki naira 20,000. To 20,000 mai za ta saya a wannan zamanin? Sannan wani tsokaci da suke yi kuma, wai su ce wai ai lefe a shi ma yana hana aure, lefe biɗa ne, a daina yin lefe. Mun yadda wallahi shazali, mun yadda lefe biɗa ne, a daina. To kayan ɗaki ma da iyayen 'ya'ya suke yi mata su kai, shi ma biɗa ne, shi ma a daina. Shi sadaki a shine tushen aure kuma ginshiƙin aure. Idan babu komai a aure amma inda sadaki, aure yayi. Idan kuma da komai a aure, idan babu sadaki, aure bai yiwu ba. So da haka sadaki shine aure. Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana khairu sadaq aisaru, mafi alherin sadaki wanda yi sauƙi shine mafi alheri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku tsawwala, amma wanda yi sauƙi to shine mafi alheri. To ka san idan Annabi ya faɗi al'amari, ya faɗi magana, akwai hikima a ciki. Saboda haka malamai suka zauna na wancan zamanin, suka yi cracking brain, suka yi wato caja kansu, aka gano to bari a ɗauki dinari ɗaya. Idan aka ɗauki dinari ɗaya aka sa shi a sadaki, kai ya yi tsada, ya yi tsada. Sai aka ce a fasa shi gida huɗu, sai a ɗauki kashi ɗaya, kaga 1 over 4 kenan. Kashi ɗayan nan da aka ɗauka to sai ya zama sadaki. Kaga ai an sauƙaƙa. A maimakon a ce dinari ɗaya sadaki, sai aka ce a fasa shi gida huɗu, in an ɗau ɗaya, kashi ɗaya, kaga 1 over 4, to kaga an sauƙaƙa kenan. Kamar naira 100 ne a ce a dawo naira 25, kaga 1 over 4 kenan. To haka malamai tabi'ai haka suka shirya sadaki. To don haka wannan shiri da suka yi na sadaki cewa rubu dinar, shi aka yi ta amfani da shi sama da shekara 1000, especially ma a mazhabar Malikiya, especially a mazhabar Malikiya, sama da shekara 1000 da shi ake aiki, kuma an yi aure da yawa, kuma an samu nasara. To amma yanzu wato zamani ya zo, an fara samun cece kuce akan magana sadaki. Wasu na cewa ai yanzu sadaki ya yi tsada, don haka ba a yin aure, ga mata sun yawa, so da haka dole a zabge sadaki. Sai na ji kwanakin ba ana cewa wai an da shi wai 20,000, naira 20,000 kacal wa matsayin sadaki. To an yi magana cewa to ai shi wannan sadakin naira 20,000 bai kai darajar rubu dinar ba. To su malaman da suka kiyasta 20,000 ɗin suka ce a'a, to ai rubu dinar ba hadisi ba ne, ba Annabi ne ya ce rubu dinar ba. Shi dai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wato sadaki mafi sauƙi, amma maganar rubu dinar ai ba Annabi ne ya faɗa ba, maganar malamai ce. Saboda haka za a iya canjawa, ai za a iya canjawa. Saboda haka su a nasu kiyasin, saboda zamani, don a sauƙaƙa aure, a da shi naira 20,000. To amma abin da ake duba a nan shine A shi wanda su waɗanda suka ce sadaki naira a rubu dinar, ka ɗauko su ka saka su a sikeli a addinin Musulunci, sai Imam Malik ne fa, irin manyan malamai ne mujahiduna, irin su Maliku, Hambali, Hanafi, Shafi'i, irin su ne fa. Imamu Malik ya yarda da rubu dinar a matsayin sadaki. Yanzu da akwai wani malami a wannan zamanin da zai rushe hukuncin Maliku? Ai kaman rana ce da a ci balbal, bambancinsu kamar rana ce wannan da kuma a ci balbal, shine bambancin Maliku da duk wani malami yanzu a duniya. Maliku fa, Annabi ya maganarsa a cikin Bukhari, wanda Bai Haƙi, akwai Imamu Bai Haƙi da ya magana akan a hadisin a Maliku, cewar ba wanda bai sami ilimi face sai ya hau doki ko raƙumi ya je ya tadda imamul darul hijira, shugaban Madina, sannan zai sami ilimi. Imam Malik kenan fa. A duniyar Musulunci kaf, idan ka cire sabon Annabi, ba taɓa wani malami kamar Maliku ba. Shi ya dargo dinare sadaki, kai kuma a wannan zamanin ka zo ka ce naira 20,000, wanda an ɗauko dinare a yau an fasa shi gida huɗu, aƙalla rubu dinare ka samu wajen 130,000 da wani abu, kuma kai ka zo ka ce 20,000. A ba ka yi shari'a adalci ba. Kuma yanzu kai za ka iya ba da yakka a 20,000? Duk wanda yake faɗan wannan, duk malamin da yake faɗan wannan, duk masanin da yake faɗan wannan, duk ɗalibin da yake faɗan wannan, duk alƙalin da yake faɗan wannan, shi zai iya ɗaukan yarsa a wannan zamanin ya ce sadakinta 20,000?
Ba a bayarwa ne?
Ba a bayarwa. Idan ka je neman 'ya'yansu za ka gane shayi ruwa ne. Amma 'ya'yan talaka su ba 'ya'ya ba ne? Za a ce a ba da sadaki naira 20,000. To 20,000 mai wata saya a wannan zamanin? Kaga duk shekara ana evaluating, ana inganta misalin zakka, ana ƙara shi duk shekara. Duk shekara ana evaluating, ana ƙara kuɗin diyar rai. Me yasa duk shekara ba za a ƙara a evaluating kuɗin sadaki ba? In adalci za a yi, sai shi a daɗi shi baya. Haƙƙi ne fa na mata. In dai fa ba mace ce ta yafe maka sadaki ba, sadaki fa dole ne sai an yi shi. Kamata yi shi ma sadaki duk shekara a dinga shi ma ƙara darajarsa, kamar yadda ake ƙara kuɗin diya da kuma kuɗin nisabin zakka. Haka ya kamata duk shekara a yi sadaki, ba a rage shi ba. 20,000 yanzu me ta saya maka in an ba wa yarinya sadaki 20,000? Me 20,000 za ta saya saboda Allah? A wannan kuɗi namu da ya zama devalued, an sami inflation, kuɗin ya zama bashi kusan kamar yayi, sai kuma ka ɗauki 20,000 ka ba sadaki. Shi wanda yake faɗa zai yadda aka yi yarsa sadaki 20,000? Amma yana cewa ayi. Allah ya ce a'a. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, lima taquluna ma la tafa'alun, dan me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Kubura muqutan inda Allah an taqulu ma la tafa'alun. Abu ne mai girma na daga zunubi ku dinga faɗan abin da ba ku aikata. Kuna cewa a ba da sadaki 20,000, ku kuma ba ku aikatawa, ku ba da ƴaƴanku a 20,000 a sadaki. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. A zamanin Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, aure yayi tsada, an kasa yin aure. Mutane da yawa sun kasa yin aure a zamanin Sayyidina Umar dan Khaddabi saboda sadaki yayi tsada. To da Sayyidina Umar yayi huɗu ba, yi fada, yi ija kunne, ice shi yanzu tunda sadaki yayi tsada zai rage sadaki saboda a dinga samun dama ana yin aure. Wata mata a cikin mamu ta ɗaga hannu, ya bata dama. Halifa ne fa, shugaban musulunci, shugaban ƙasa na duniya a lokacin, ya bata dama, ta ɗaga hannu ta ce, ya halifa, ya amirul muminin, kakka tauye mana haƙƙinmu wanda Allah ya ba mu. Ta jawo masa aya, wa in arastum tibdala zaujin ma kana zaujin wa ataitum idahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Ko nawa aka bayar a sadaki, inji Allah, kada a rage, kada a rage musu, inji Allah. Wallahi tana jawo wannan ayar, sai na Umar jikinsa ya sanyi, sai ce to shi a ɗauki maganar wannan baiwa Allah, wannan muminar, shi ya ajiye tasa. Kaji mutane ba, kaji mutanen kirki. Shi ne shugaban ƙasa, shi ne halifan musulunci, shi ne halifa na biyu bayan sana Abubakar sai shi. Amma sai ce me? Sai ya ce a ajiye Maganarsa, a ɗauki maganar wannan matar saboda ta ja masa ayar Qur'ani. Sai da aka bai rage musu sadaki ba, sai mu a yanzu a ce za a rage sadaki. Sannan wani tsokaci da suke yi kuma, wai su ce wai ai lefe a shi ma yana hana aure, lefe biɗa ne, a daina yin lefe. Mun yadda wallahi shazali, mun yadda lefe biɗa ne, a daina. To kayan ɗaki ma da iyayen 'ya'ya suke yi mata su kai, shi ma biɗa ne, shi ma a daina. A daina lefe biɗa ne, kayan ɗaki ma a daina, shi ne adalci. To in aka haka, kai angon kanka komai zai dawo. Dole ka sai mata katifa da za ta kwanta wanda da iyaye ne za su siya, dole ka sai mata kayan kicin wanda da iyaye ne za ta siya, sutura dole ka siya, ka gane ko, abinci kuma dole ka bata. Kaga kai aka yi wa, kai aka yi wa. Saboda haka wannan tsari a bashi yadda yake, rubu dinari ya zama sadaki, sannan kuma lefe mutum ya yi iya ƙarfinsa. An shari'a ba ta ce ka yi wa mace kyauta ka wuce gona da iri ba, sai ka yi akwati 10 ko 15 ko 20, ba a sa ka ba, ka yi daidai gwargwado. Wa mutu'uhunna alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'rufi haqqan alal musin, haka Allah ya faɗa. Mai wadata yayi daidai shi, mai kunci yayi daidai shi. Wannan shine wajibi akan masu kyautatawa. So da haka a bar abu yanda yake. Ni a fahimta ta, kamata yi waɗanda suke wannan magana sadaki 20,000 su ba da shawara yaya za a haɓaka tattalin arziki a dinga yin aure. Shi ne abin da ya kamata su yi. Gwamnati ta dawo da hankalinta kan taimakon matasa, a samu musu da abin yi, sana'o'i, sannan masana'antu a samu musu da wutar lantarki, mutane samu aikin yi, masu sana'a hannunsu a koya musu, a ba su jari, a haɓaka tattalin arziki. Shi kenan sai a sami natija a harka aure. Amma ba wani matsalar lefe ba ne ko matsalar sadaki, a'a, matsala ce tattalin arziki da ta dami ƙasar nan. So da haka shawarar da ya kamata su bayar ba waccan bace ta wani rage sadaki, ba sadaki ba ne gaskiya, matsalar tattalin arziki ne, tattalin arziki ne. So da haka sadaki gaskiya mu muna ganin kuma muna ba da shawara a ɗora akan abin da Imam Malik yake akai.